الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, malam Bahaushe yake iyakar cika cika tik. A yau, kamar yadda muka yi alkawari ita shi da muke gabatar da darasi na mako mako kenan, bana sai aka samu wani canji. Aka samu canji game da tafiya, shine cewa galibi in Allah ya kaddari mun zo irin wannan rana ta ƙarshe, za a rinka ba da dama ga masana, manya-manyan masana da malamai su zo su gabatar muna da muhadara ilmiya ko da takaitatta ce. Ina fata ana fahimta ta. To a yau cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala da amincewarsa muna tare da ɗaya daga cikin ‘yan uwa waɗanda suke masana kuma masu ƙoƙari ƙwarai da gaske, waɗansu daga cikinsu da yake mutane ne masu son su ɓoye kawunansu, shi ko ilimi duk yadda ka so ka ɓoye kanka sai ka bayyana, ko ba haka ba? Ɗan uwa da yake gabanmu ɗaya ne daga cikin ‘yan uwa wanda ake kira Dr. Kabir Yunus Ibrahim, wanda kuma sunansa ya dace da sunan profesa wannan na tafsiri da ake kira Dr. Kabir Yunus, wannan garin Kano, wanda ya karantarwa a jami'a ta Sayi, wanda yake da littafi Dirasatun fi Usulit Tafsir, banda shi ma yana da usul littattafai. To shi wannan ba na Kano ba ne, na tsibiri ne ta Maradi. Ko san akwai tsibiri a Maradi, akwai tsibiri kuma a nan Dogon Dutse, ko ba haka ba? Banda ita ma ina ganin ba a rasa wata tsibiri. Tsibiran dai suna da yawa, tunda asalin kalma ta tsibiri tana nufin wurin da yake kusan ruwa, shi ne ake cewa tsibiri. Malam ya yi karatu dai a nan Nijar, za mu taƙaita sirar shi, abin da suke kira biography. Wato a nan Nijar ya yi takharruj a jami'ar Sai, jami'a ce sananna wanda yake jami'a ce ta Afirka, kuma ce ta yammacin Afirka, ƙasashen Afirka ta yamma. Akwai kuma jami'ar Islamiyya irin ta, amma tana can gabaci, wato Afirka ta Gabas, an yi guda a can. Sannan akwai guda da aka yi can, ina ganin in ban manta ba ko wajen Thailand kenan ko ina akwai guda, Malaysia an yi guda saboda gabacin duniya. Da haka dai jami'o'i ne da musulunci da ake yi a bangarori a wurare daban-daban saboda yaduwar musulunci. Kuma ana yin haka saboda waɗansu ɗalibai sun fi son su yi karatu kusa da yankinsu, ko kuma wani yanayin ƙasar da aka buɗe jami'ar babbar, yanayin jikin shi ba zai iya ba shi damar yi karatu a can ba, musamman akwai tsananin sanyi ko zafi. Kun ga kamar kulliyatu da'wal islamiyya tana da ɓangarori daban-daban. Akwai ta a Libya, can ne al'ummu uwar take kenan tushe. Sannan kuma akwai ɓangaren Afirka ta yamma, akwai Chadi da kuma Benin an buɗe mata furuwa. Sannan kuma a Senegal an buɗe saboda abin da ya shafi Afirka ta Gabas. Sannan kuma a ƙasar Lubnan an buɗe saboda yankin Larabawa. A ƙasar Ingila an buɗe wani ɓangare saboda abin da ya shafi ƙasashen Turai. Ina fata ana fahimta ta. To wannan jami'ar Islamiyya wadda take ƙarƙashin OCI, Munazzamatu Mu'tamarul Islami, wato can malam yayi takharruj wanda take nan Nijar a sai. Sannan kuma malam yayi karatu a Ma'hadul Ali na jami'ar har yanzu. Sannan kuma malam yayi magister da doctora a Jami'atu Tadamun Al'alamiyya. Unwanin masters kinsa shine mawqiful firaq al-islamiyya min al-aqli fi ad-dirasati al-aqdiyya. Matsayin firaq, in an ce firaq su ne waɗannan ƙungiyoyi daban-daban da akwai irin su Mu'tazila, irin su Khawarij, irin su wane ne da sauransu. To matsayinsu game da al'aql, hankali, fi dirasati al-aqdiyya, a cikin karatu, wato a cikin ɓangare na aqida. Ma'ana wani matsayi sun ka ba hankali. Kun ga Mu'tazila yuqaddimuna al-aql ala an-nass. To kaga wannan abu ne mai muhimmanci. Akwai wani dan uwa ana kiransa wato Kindo, dan ƙasar Burkina Faso ne, yayi binciken sa na masters a ƙasar Sudan akan wato al-madrasatul aqliyya wa asaruha fi tafsir. Madrasa aqliya kamar madrasa wadda take masu kula da hankali, ma'ana waɗanda suka fifita hankali wani lokaci suna gabatar da shi gaban nassi, suna da tasiri a cikin tafsiri, suna da tasiri cikin hadisi, suna da ra'ayuka daban-daban. Gaskiya wannan masters tana da kyau kuma ya kamata a ce an buga ta, ɗaliban ilimi sun amfana da ita. Sannan malam ya yi doktora, shi kuma doktora kin da yi al-ikhtilaf fil masail al-far'iyya, fil masail al-aqdiyya al-far'iyya, wato saɓani da ake samu a cikin mas'aloli na aqida na reshi, jam'an wa dirasatan, ma'ana an haɗa su sannan kuma aka yi karatu kansu. Ina sai an yi abin da suke kira jam'ul madda, a tattaro matsalolin sannan a yi dirasa a kansu, a bayyana wato abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba. Malam kuma yana karantarwa a Jami'atu Tadamun, yana karantar da mawadul islamiyya kamar su aqida da kuma sira da abin da ya kama da haka. Sannan kuma malam yana karantarwa a jami'a ta Kulliyatul Banat Far'ul Ulum. Kusan Kulliyatul Banat wannan jami'a ta sayi ɓangare wanda ya shafi ɓangaren mata, da ke ba mata ɗaya suke karatu ba, to amma akwai kismi na faran na ulumul ad-dunyawiyya, karantar da ilmin muka na zamani ko ulumul hadariyya ko ulumul insaniyya kamar yadda suke cewa. To malam yana karantar da as-saqafa al-islamiyya, culture Islamic, wayewa ta musulunci, amma a nan yana karantarwa ne da yaren Faransanci. Sannan kuma yana karantarwa as-saqafatul islamiyya a jami'a ta Abdou Moumouni, shi ma nan da yaren Faransanci. Kaga da sai a ce malam international international ne. To shi yasa mun gayyaci malam ya zo ya gabatar muna da muhadara, muhadarar da kuma za a tattauna kanta, duk da yake awa ɗaya ne muke son a ɗauka, babu da lokaci mai yawa. Shi wato unwaninta al-jihadu wal irhabu fi tarihi wal waqi'. Al-jihadu jihadi, wal irhab da kuma irhab, ko ba haka nan ba ne, shine ta'addanci da Hausa, fi tarikh a cikin tarihi, wal waqi da kuma duniyar da muke ciki yanzu. Asalin al waqi ismul fa'il ne na waqa'a, amma abin da ya afko, amma na ana nufin abin da muke rayuwa akan shi, actuality kenan. Ina fata ana fahimta ta. Wannan mawdu'i yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda za mu ji ga malam, ba sai na yi dogon bayani ba, dan mu bambanta tsakanin jihadi da ta'addanci, domin abubuwa ne suna kusa da juna. To in abubuwa na kusa da juna nan da ake samun shubuha, sai ka rikice. Ina fata na fahimta ta. Sai a ɗauko ƙarya a haɗa ta da gaskiya. Kaga an ce mallam boka, kaga mallam tauhidi, boka kuma kafirci, to ya za a yi su haɗu tare? A ne ce kahiri a huta. Eh, bari mu sakwatanci kahiran Allah ne, ba wani mallam boka. Ina fata ana fahimta ta. To kada in tsawaita bayani sosai in ci albasa da bakin malam, dan haka za mu ba malam dama ya gabatar mu da karatu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya yi ma malam jagoranci, Allah kuma subhanahu wataala ya ba malam ikon faɗar daidai, mu kuma da za mu saurara da malam duk mu duka da sauran ƴan uwa da suke bibiyar mu a cikin ƙasa da wajen ƙasa a duk inda suke a duniya ta kafar sada zumunta. Muna fatan Allah ya ba mu iko da abin da za mu yi ikon yin aiki da abin da za mu ji, kuma Allah ya sa waɗannan ayyukan da muke gabatarwa su zan sanadiyar tsira gare mu duniyar mu da lahirar mu. Malam falyatafaddal mashkuran ma'juran bi idnillah.
الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي يعلم ما كان وما يكون وما لا يكون أن لو كان كيف يكون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Hakikanin dukkan godiya da jinjina da yabo mara misali sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda da ikonsa da kaddara wasu da ganin damarsa muka haɗu a wannan masallaci mai albarka wanda a cikin shi ke da jami'a mai zaman kanta.
Astaghfirullah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mamu jagoranci. Hakikatan ba majamala ba, ba wai ziga ba ko yabo abinda bai kamata ba ga mutum. Wannan bawan Allah da muke tare da shi wanda ba sai na gaya muku shi ba, ko da yaushe kuna kai da kawo a cikin ulum inda yake faɗakar da al'umma ta janibobi daban-daban na addini da sauransu. Ba zan iya faɗin abin da zan cewa ba ya dace da shi, irin sanin da nan mishi na nesa ko na kusa bisa kan abubuwan da suke gudanar. Ya ce malami, to Ban gushe ba kuma ba zan gushe ba, ina ni matsayin almajiri ne, ɗalibi ne na ilimi wanda har maniya ta zo, muna fatan Allah ya ɗauke mu akan neman ilimi.
Amin.
To, abin da zan faɗa bisa gare shi ba ni buƙatar mujamala, sai dai in ari bakin wasu da suke cewa ya tibul aishu an talqa hakiman gadahu al-ilmu wal fahmu al-musibu fa yakshifu anka hayrata kulli jahlin wa fadl al-ilm ya'rifuhu al-labib iqamu al-hirs laysa lahu shifa'u wa fadl al-ilm laysa lahu tabib wa da'u al-ilm laysa lahu tabib. To wanga duka wanga sifofi sun tattara ga Sheikh Abdul Malik, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi lafiya da kuzari da bincike da fa'idar da al'umma, wanda kuma ko da yaushe ina ba ɗalibai misali cewa wannan duniya da muke cike ta hayaniya yanzu, ta kowa ya kafa kyamara yana faɗin abin da ya ga dama, yana yi yana tuma yana ma malam wani raddi ko yana ma shehi wani ko kuma wani wani. Wannan ba shi ba ne ta kamace mu. A zamna a yi ilimi a taku shine mafita. Amma wannan soki burutsu kawai mutum kai dai ƙoƙarin ka yi abin da za ka fa'idar da mutane, ba kawai rayuwa ba kawai kai dai kana jiran wani yin magana ta mai raddi. Wannan ba rayuwa ba ce. Raddi ba shi ba ne asali. Raddi abu ne tsare yake zuwa, wata matsala abu ya zo ta kamata a yi magana a yi. Kuma in wani ya yi kawai ya isa, ba dole za sabaka ka biha ukasha, ba dole kai sai kai ba.
Fardu kifaya.
Kifaya. Amma ya zama kowa sai ya ce wani abu, kowa sai ya yi raddi. To daga cikin abin da muke jinjina malam, malam ba ya daga cikin irin wannan ƴan ruɗu. Kawai ilimi, a ba da ilimi, kada ta bayyana rushd min al-gayy. Amma ɓata lokaci, saboda abin da ke kawo wannan rashin ma duk wanda ke da lokaci na karatu bai da lokacin ɓata lokacin shi na ɗan lokaci kaɗan zai gani ya ɓata shi. To don haka wallahi ku yi koyi ɗalibai ‘yan uwana wanda cikin neman ilimi kullum, yi koyi da irin yadda suke sa rayuwar shi a neman ilimi da ba da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba cikin surutan banza, cikin wasu masaloli tafiha wanda ba su taka su karya ba, mutane su zo suna ɓata lokaci ana ta abin da bai kamata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci gaba ɗaya kuma ya ƙara ma malam lahiya. Maudu'in da za mu tattauna a yau kamin nake shiga, bil munasaba malam ya kawo Professor Muhammad Kabir Yunus da ke wanda ya zama a Jami'ar ta Islamiyya inda muka yi karatu. To bil munasaba unwani na doktora wata 'yar risala ce, yayi wata 'yar risala Rafa'ul Haraj fi maktalaf fihi sahaba fi uruf fi furu' al-aqida. 'Yar risala ce cikin safa 36. A 2010 ina sana shekara ta biyu cikin ɗan jami'a ni gane ta wajen mai littattafai ni sayi wannan risala ni karanta. Sai ni ga cewa to wagga risala da aka cikin abun nan ta kamata a ce matsala ce wadda muke cikin ta. Matsala far'iyya ta aqida sai a ɗauki kablata a wurga. To kenan sai na gance to in Allah ya kaddari na kai marhalar doktora, saboda marhalar jami'iyya ko majistar babu wata ba'a da za ta iya sa aika halilin wani abu. Nace in Allah ya kaddara an kai, duk da ko marhalar doktora za a iya cewa a hayanan bida'a din muzujat. To sai Allah sun ya kaddara sai ni ɗauki wannan unwani sai ni faɗaɗa shi ni tara mas'ala 40 a ƙadiyya far'iyya wadda a nan ana sa mutane ana kai su gaban Malik a can khazin jahannam dalilin. To ka gani ta kamata kuma duka rashin tantance wasu masaili ne. To da haka nake kira mutane a dawo irin wanga majalis na Sheikh Abdul Malik a zanki dakkaka ma'lumat kamin ake tafaddi lil fatawi ko kuma lil da'awa ko da wasu abubuwa. Allah ya mana jagoranci. Al-jihad wal irhab fil waqi' wat tarikh, fi tarikh wal waqi'. Jihadi da ta'addanci a cikin duniyar tarihi da kuma yanayin da muke ciki a yanzu. Abubuwa ne wanda a gurguje Za mu ɗan taɓa su cikin gaɓoɓi guda biyar wanda kowace gaba tana iya ɗaukar muhadara ta kanta, sai dai za mu ƙoƙari mu taƙaita, saboda na lura malam yana daga cikin wanda wanga fannin gwama addini da mas'alolin da suke tafiya na yau da kullum malam ya yi fice a cikin yanayin malamai masu da'awa ko karantarwa a cikin wannan yanki namu da sauransu. To don haka shi yasa kuma aka ce yaba kyauta tukuici, kuma shi abu a yi shi inda aka san darajar shi, aka san kimar shi. To don haka ga niga daga wannan maudu'i wanda sassa muna yin conference a cikin jami'o'i wannan na Dimash ma da ta wuce mun ta jami'ar Tillabéri, muna waye kai bisa kan irin wannan matsaloli da muke suke tunkarar mu. To ni ga ya dace in zo shi ma malam a nan wannan jami'a mai albarka da ke cikin ga masallaci. Jami'atul Azhar ai da masallaci ta fara. Ko jami'i ne ai. Kawai daga baya ne sai aka abun nan. To wannan shine kenan jihadi, mun san shi nan muna bakin ɗaliban, muna tare da ƴan uwanmu ɗaliban ilimi wanda wasu abubuwa ba mu buƙatar mu yi tafsilin su. Kenan shi jihadi ne jihadin jahidu jihadan mujahadatan wa jahiduhum bihi jihadan kabira yujahiduna fi sabilillahi wa jahidu, wanda wannan kalma ta jihadi ta zo da dukkan nau'in istiqaqat ɗinta a cikin larabci a cikin Qur'ani, kuma a cikin duk kowane ko mazi ko mudari'i ko amri duka babu wanga lokuta guda uku da ake sarrafa fi'ili duka ya zo a cikin Qur'ani da kalma ta jihadi, dan ya nuna mana istimrariyar jihadi, kuma dan ya nuna mana cewa jihadi ba abu guda ba ne kawai, jihadi abubuwa ne da dama wanda rassa gare da yawa, wanda babban rashin da ke musu jagoranci shine bazalul wusu, shine kai matuƙa cikin sanya ƙoƙari dan litakuna kalimatul lahi al-ulya wa kalimatul kufr hiya sufla, kuma cewa bazalul wusu fi muqatalati al-adu, yin ƙoƙari dan yaƙar maƙiyi na addini, maƙiyi na Allah, maƙiyi na masu riko da addinin Allah. To wannan shine a taƙaice shi wannan jihadi wanda musulunci ya shar'anta shi. Dalilin na farko a kecire ne tsakanin maƙiya Allah da masoya Allah. Na biyu a share hanya musulunci wanda Allah ya zaɓa ma al'umma gaba ɗaya, addinin da Allah ya yarda ma al'umma ya kai inda Allah yake so ya kai. Duk wani wanda zai zama kan da gargaɗi da cikas ga wanga addini wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal dina inda Allah al-islam al-yawma akmaltu lakum dinakum wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu. Duka shi wannan addinin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko dukkan annabawa tun daga na farkon su har na ƙarshen su wajen 120,000 da 24,000, kamar yadda ya zo cikin hadisi na Abu Zarr da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan wal qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wa yajtanibu at-taghut. To wannan addinin ya za a ya kai a ko ina? To daga cikin maqasid ɗin da aka shar'anta jihadi dan wannan addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci kowa bisa gare shi, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqi la zalika Dinul Qayyim.
الدين القيم.
To wannan wanda kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yahwidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. To ya za a ya kai inni khalaqatu ibadi hunafa, hadithul qudus. Mun gane ko ya za a kai mu kowa? To shine sai aka shar'anta jihadi dan a kauda cikas. Shi yasa wannan jihadi na musulunci wanda ake nema da haka farkon shi fardul kifaya ne, asalin shi hukuncin sun muka dawo wajen usulul fiqh fardul kifaya ne, amma zai iya zama fardul ayn a cikin wasu zuruf guda uku wanda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya bayani cikin Majmu'ul Fatawi cewa lokacin da aka kawo muku hari dole ku tashi ku kare kanku, kamar yanzu halin da Palestine suke cikin Gaza, babu wani wanda sai soji, kowa soji ne, a zo a tardo ku. Na biyu, an rubuta ka cikin ajanda, cikin daftari, rejistar na mayaka, ba ka da zabi. Na uku, an je bisa hilin daga, makiya busu makamansu ko kuma yawansu bai linka ko ba su yi da su biyu. To a wanga halaye guda uku sai ya zama jihadi ya zama fardul ayn.
Wanda ba mai iya ɗauke maka shi sai kai ko ba zai zama ba fardu kifaya ba ne wancan. Ma in kama bihi ba'd faqat an baqi, to ba shi sai zama awwal, sai zama wajen awwal wajibin alal mukallaf ne tasih imani, ko ba hakan gaba wa ma'rifatu ma yusli bihi. To na malamin Akhdari, Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi rahama. To wannan kenan a taƙaice makasidin jihadi. Shi yasa kuke ganin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta shi sai da aka koma Madina. A Makka shekaru 13 da aka yi tun daga shekara ta farko ta bi'isa, wadda ta zama shekara ta 610 na miladiya, har ya zuwa 622 zuwa farkon da uku na miladiya. Wannan shekara 13 da aka yi a nan Makka ba a batun jihadi, ana cikin marhala sai ta akwai rauni. Musulmi na ta ganin bone da arka ne har aka yi hijira ta Habasha sau biyu, shekara ta 5 da shekara ta 6 ta annabta, wanda ya daidai shekara ta 615, 616 na miladiya. To ka gani duka har aka wannan shekara 13 kufu ai je kuma tsimu salatu Allah subhanahu wa ta'ala yake ce musu ba a batun jihadi. Sai da aka koma can daula ta kafu ta musulunci. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala sai ga tunda yanzu sun girku kenan su tashi su kare kansu, su kare kansu daga wulakanci. Musulmi da musulunci ba ya ɗauka wulakanci, su kare kansu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yadda sun yi haƙuri, yanzu to sun zo sun samu ɗan sauƙi kin ga su kare kansu. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su wannan dama: qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yadinuna dinal haqq
ولا يحرمون
ولا يحرمن ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين اوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Aka yi ta ba su wannan umarni, jahidu, duka aka yi ta tahrib kin nasu wannan ya ayyuhan nabiyyu harrijul mu'minin ala qital. Kenan wannan lokacin saboda sun yi kari kenan kaga sai aka ba su su kare. To kuma musulunci, jihadin ganin musulunci an shar'anta shi ne saboda kare addini kamar da muka ce, saboda kuma kare addini, ba addini kariya yana daga cikin maqasid shari'a guda biyar ko kuma guda shidda a wajen wasu malaman na maqasid guda biyar wanda shari'a ta ba wai ta Qur'ani ba, dukkan kutubu samawiya da Allah ya sabko sun yi baki guda, suna da dominatar kuma in ji an boko, suna da santar da gravity na cewa kare uwan ga abubuwan guda biyar: addini, rayuwa, dukiya, hankali, dangane. Sai wancan al'arda na cewa abin gashi shine dangane nasab ko kuma wancan mutunci. Mun gane ko? To uwan ga addini shine kan farko, kan gaba, saboda addini dan ni dan adam bai ke rayuwa babu addini. Duk inda mutum yake addini ne asalin shi. Har wannan da suwa dizan a ce wanda suke cewa wai su ƴan baronmu wannan malahida wanda wasu ba su imani da addini da wani abun bauta ba, ƙarya ce. Wannan magana, wannan fikira ita ce Allah nasu, ita ce abun bauta. Ba ka zama babu addini, babu addini. Saboda ni Allah subhanahu wa ta'ala haka ya tanace buƙata ce wanda ta wuce ta to ta ruwa ta komi. Mun gane ko? Saboda ya za mu gane wannan a hankalce? Za ka ce ai an kawo ma Qur'ani kai baka to a kawo maka shi a hankalce. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci dan adam dukkan abubuwa guda biyu. Duk inda dan adam yake yana neman alkhairi, duk inda shi alheri ne ya same shi. Duk inda dan adam yake yana guje ma sharri. Mun gane ko? Firaruhu min al-asad. To ko akwai masallaci cikin masallacin ga wanda ke neman sharri, akwai cikin masallacin ga wanda bai neman alkhairi, babu shi. Dukkan wanda zaka masa tambayan nan ba wanda zai baka wannan. To wa zai jawo maka alkhairin da kake nema ruwa jallo? Wa zai kare ka da sharrin da kake gudu? To a nan ne dole sai ka yi imani da wata kuwa da ta hika wadda za ta baka wannan kariya. To idan ba a dace ba da fitratar lahi lati fatara nasu alaiha ta musulunci, addinin da aka hayi aka azamu akai, to dole ne sai a je a yi ta kwashi kwashi. A arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar. To sai haka nan ne za a tafiya. To wannan shine kenan dan adam ba ta yiwa kace ba. Ai ko ni cikin ɗan falsafar da wanda suka shahara wajen ilhadi, shi ma daga baya zo ce ai yayi faɗa da Allah. Yau kai da kace baka raba akwai ko na ka gani ko kai faɗa. Ka gani tanakudi ko. To wannan shine kenan, wannan kenan maqsudi na jihadi, akai addini inda Allah subhanahu wa ta'ala yake so akai, saboda Addini ne da Allah ya yarda mu kowa. Kuma addini ne da Allah ya kira mu gaba ɗaya, wala tamutunna illa wa antum muslimun. La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. To ba a yi wannan sai dukkan musulunci ake wannan. Lan yadkhulul janna illa nafsun mu'mina aw wata riwaya muslima. Ba wata rai da za su ga Allah na sai wannan. To kenan addinin ga shine asali. To dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mishi abin da zai kare shi shine wannan harkar jihadi. Kuma jihadin gaba ana tirsasa ka bari ka shiga addini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ba ko shi ya tai ko kuma in ya tura saraya sariya wanda za su yaki, ba a kashe yaro, ba a kashe mace, ba a kashe tsoho, ba a kashe kafirin amana, ba a kashe dan baruwanmu. Mutum guda ne ake kashi, bancin kuma an kira su su musulunta, bancin an ce su ba da jizya su zamna lahiya tare cikin daula ta musulunci, bancin dan azamu sharuɗan da ta kamata a azamu su sun ture. A lokacin da ne za a isti'ana billahi a ce a jihadi. Hadisai suna nan ba sai mun ba mun kawo mun Bukhari da Muslim na Mu'adh bin Jabal da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike shi zuwa Yaman, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa Yaman. Mun gane ko? To duka da Ali radiyallahu anhu daren Tabuka ko duka uwan ga suna nuna mana ba tilastawa ba ne ake yi. Duk da wata la yukallifu Allahu nafsan la ikraha fi din kad tabayyana rushd min al-ghay, ayoyin jihad wasu malaman tafsirin tafsir ayoyin jihadi da suka zo sun sa ta zama mansuka ko kulliyan ko kuma juz'iyyan. Mun gane ko? To wannan abinda musulunci ke so cikin jihadi ba dan a tirsasa ka ba ne da ma ka shiga musulunci, saboda musulunci ya dace da ɗabi'arka da fitrarka, ba ka buƙata a ci da saka, buƙata kake amma bayani. Mun gane ko? To shine za a fara yi maka. Sai in an ki kuma yanzu yaƙi musulunta, yaƙi shaha musulmi da musulunci lahiya, yaƙi ba da zai yaƙi yaƙi yaƙi, to a lokacin nan ne sai a yaƙe shi. Kuma shi kaɗai, tak rai guda kaɗai ake yaƙi a cikin musulunci. Rai wanga wanda yaƙi bai ba musulmi lahiya, bai ba addinin musulunci lahiya, yana zama cikas da kan da garke akan musulmi, shi kaɗai ne ake yaƙi. To wannan shi zai baka ya za mu gane cewa yaƙin musulunci saboda a kare addini ne kuma a kare rayuwa ma gaba ɗaya. Shine cewa sai mun san matsayin gaba ta biyu ita ce matsayin rai a cikin addini. Ta goma shi da dubu ta arziki da musulunci ya yi mara. To shi zai baka haske biskan me ake yi cikin jihadin musulunci kenan, ba dan abu da jini ba ne kai. Mun gane ko? To abubuwa da yawa suke ba mu martaba ta rai a cikin addini, a gurguje muna ambato wasu a gurguje. Na farko, Allah subhanahu ta'ala ya karrama rai na ɗan adam duk inda ɗan adam yake a matsayin shi na ɗan adam, wala karramna bani adama. Allah subhanahu ta'ala ya karrama rai na ɗan adam na cewa a kula da shi saboda asalin al'umma daga ran nan guda take. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa wa taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ba rai kariya, aka shar'anta kisasi dan a kare rai. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisas fil qatl al hurr bil hurr wal abd bil abd wal unsa bil unsa. Ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa lakum fil qisas hayatun ya ulul albab. A cikin kisasi ne za a samu rayuwa. Saboda in ba kisasi ake ba, ba a kare wata rai. Amma in ka kashe aka kashe, to gobe wasu sun huta kuma gobe wani ba zai ganganci ba. Shine wannan wala kun fil qisas. Amma wanda bai gane ba sai ce ya ana kai a kashi kuma a ce rayuwa. Kuma ga rayuwa. Eh, shine saboda sai an kashe wanda ya kashe dan saboda a ba saura tsoro. Wasu sai duka saura kowa ya aminta. Ba wai shi da za a kashewa ba shine ake nufin rayuwar tashi. A'a, rayuwar dubunnan da za a tsare bayan shi. Shi ma an taimaka mishi. Shi ma taimako ne.
Da bai yi ba.
Eh, shi ma an taimaka mishi. To wannan shi ne ke nuna maka goma ta rai. Saboda ni taɓa rai guda Allah subhanahu wa ta'ala sai ce mana kamar taɓa duniya ne baki ɗaya, haka ba ta kariya kamar ba duniya ne baki ɗaya. Min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nas jami'a wa man ahya fa ka'annama ahya an-nas jami'a. Wannan to dole sai aka shar'anta an-nafs bin nafs. Kenan dan a bata kariya ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam ya nuna mu Cewa Allah wai daga cikin abin da Allah ya haramta cikin manyan manyan zunubai ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, daga cikin ce wa qatalun nafs allati harrama Allah illa bil haqq. Kuma Allah ya kira qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni wa la taqtulu an-nafs allati harrama Allah illa To wannan da a baka kariya ne.
bil haqq.
Shi yasa Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowace hanya ta abi a salwantar da rai. Kowace hanya ta abi a salwantar da rai. Ta hanyar kuskure ma ce ko ta hanyar balantana ta hanyar girginci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum Rahima wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin.
rahima. Muhsinin.
Dan a ba rai kariya. Dan a ba ta kariya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala kai kashkanta balle ka ce ai sai ma vie privée, ai akwai wanda ke bugun gaba wai shi rayuwar shi ce sai ta vie privée. Yana da incin ƙarya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul. Mun gane ko kenan ba taka bace rai, amana ce Allah baka kuma za a tambaye ka akan shi, ba naka ba ne ballan ta kana da incin kashkanta babu. Shi yasa shi da al-islam abin nan kirm ne kashi babban laifi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wanda ya kashi kanshi man qatala nafsuhu bi hadidatin uzziba biha fi nari jahannam. Duk abin da mutum ya kashi kanshi sai ba misalin ƙarfe, duk abin da mutum ya kashi kanshi da shi za a mai azaba da shi, saboda a nuna maka matsayin ba naka ba ne. Aka hana avortement, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana jihadi a ce wai mace ta zo da ciki, ƙarya ne, yadda ya shiga a bar shi hoto. Mun gane ko? In kina jin kumiya dan miki ɗauke shi. Maganin ta ayi ta fara a bari ta fara yau. Sai yanzu ki san abun kunya ne, ai ta farko ta kamata ki san abun kunya ne kafin. To wannan shine kenan ci dan a bara kai rai kariya duka a musulunci aka hana wannan. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya shar'an Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mamu dan nuna martabar rai. Balantara ran nan in ta zama ta mummuni. Yanzu nan rai ce a matsayin rai na dan adam a dunkule. Yanzu a rai in tana mummuni kuma ta ƙara tsada, ta ƙara matsayi. Saboda ya shigo cikin kawas, ya ɗauki lambar da Allah ce ita za ta bambanta shi da sauran ‘yan adam. Ya yi nasu na khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Atqakum in ga kowa yana da juz'i, duk musulmin duniya yana da kaso nashi na atqakum. To in ya shigo cikin dausayi na atqakum to ran shi ta ƙara, ya ta ƙara farashi, ta ƙara martaba da ɗaukaka. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce mummuni ko da kuskure aka kashe shi ba ran bai tsaya haka nan banza. Ma kana da mu'minin an yaqtula mu'minin illa khata wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatan ila ahli illa an yaqtulu. Ba su tsaya haka nan. Balantana da gangan. Balantana da gangan da Allah ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima.
عذابا عظيما.
Duk shi kadai saboda ran mumun ya taba. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi da Tirmidhi ya fitar da shi ingantacce, la zahabu dunya ahwana inda Allah wata riwaya sama'u wal ard, duniya ta tahi haka za su dan gaba ɗayan samai da ƙasa duk diba girman su, a antum ashaddu khalqan am sama.
بلى.
Amma duk da haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ce a rasa su ya yi sauƙi da a rasa ran mummuni a wurin Allah. A rasa kenan dan kariya, dan nuna maka kenan jihadi cikin musulunci sai ka san me ma'anar rai a cikin musulunci, kana so ka fahimce shi. Nan ran mummuni fa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata lokacin da Usama ya kashe wannan da ya faɗi kalmar shahada. Duk matsayin Usama wurin radiyallahu anhu wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata, a katantahu ba dan qala la ilaha illallah. Ha Usama ya ce sai da yayi tsammanin yayi gure shi da bai musulunta ba sai bayan an yi wannan aiki. Saboda matsayin rai. To ina sahiya yanzu wannan masu ta'addanci da za su kashe shi wanga ya la ilaha illallah. To ina ga wanda ya haɗu sarai, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi haji, ya yi ayyuka na alkhairi, ya sada zumunci, ya yi kara, ya yi makara, ya yi karatu, ya yi kaza. To shi ya matsayin wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah a kashe shi, ya wanda ya tsora bisa la ilaha illallah ya tsora ayyukan alkhairi, imani kuma ya amalu salih, a'malu salih wanda su ne sharadin shiga aljanna, amanu wa amilu salihat. To shi ya yi imani kuma ya amilu salih kuma aka kashe shi da sunan wai jihadi. To ya in wancan la ilaha illallah ɗaya za ta tambaye shi.
To shi wanga duka sallar shi a azumin wanga kowa sai ya zo ya tambaye shi. To wannan ka gani a gurguje ran ɗan adam kenan a cikin musulunci. Haka musulunci ya ba rai ba na ɗan adam ba, na dabba ma yana da matsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a yanke dabba fal yuhid ahadukum shafarat al yurid zabihata, a yanke da sauƙi. Aka hana azabtar da dabba, aka hana dabba. Allah subhanahu wa ta'ala ya hadisi na cikin Bukhari wadda karuwan nan, wata ruwaya kuma namiji ko ta shayar da kare ruwa, Allah subhanahu wa ta'ala ba ta aljanna wa gafara, ya yahi mata zunubanta dalilin cetar da rayuwar kare. Haka Allah ya azabtar da mace cikin jahannama dalilin misa. Hadisan da suna nan Bukhari da Muslim, hadisai ingantacce. Wanga jami'a ga ana Abdul Malik a cikin masallaci ana karatun Sahih Bukhari. Mun gane ko? Ka gani durwa da misa, durwa da kanwa, aka ɗaukan mata haƙƙinta. Mun gane ko? To wannan shine daga cikin tagomashi na rai. Kai icce ma, ran icce ma yana da tagomashi wurin musulunci. Man qata sidratan fil falat bidun hajatin takun lahu fiha yastazillu biha al baha'im wa ibn sabil sawwaba Allah wa ra'sahu fi an-nar. Wanda duka katse icce haka banza banza ko na zama suka ce yamu yamu, ba ka da wani abin da za ka yi. Ana umarni da wannan abu ne, Allah ce sai ya ɗauka mana iccen honsa sai an durma kan mutum cikin jahannama. Kaga durwa na ozo fure kenan kuma. Mun gane ko? To wannan shine kenan daga cikin a taƙaice rai kenan, sai ba mu ƙarin fahimtar jihadi na musulunci, sai kai mu ga gaba ta uku ta cewa muƙarana kamar gwamawa tsakanin rayukan da suka salwanta a cikin jihadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da shi a cikin tarihin musulunci da kuma irin yaƙuƙuka da aka samu duniya a gurguje, sai mu gani ina ne ta'addanci, ina ne aka san kimar rai, ina ne ba a sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 10 da yayi a Madina, tun daga shekara ta 622 har 32, shekara 10 cif da yayi a Madina, jihadin da aka yi tsakanin gazawatu da saraya. Gazuwa ita ce wanda malamai suke cewa ya tabbatar cewa yaƙin da annabi ya halarta, ya yaki ko bai yaki ba, tana ɗaukar sunan gazuwa. Sariya ita kuma contingent ko expedition militaire wanda aka tura tawagar da annabi sallallahu alaihi wasallam tura ta yaki suka tai suka yi. To tsakanin gazawatu da saraya wai 43, 60, 63, 44, 63, in ka gama su duka uwan ga yaƙuƙukan da saraya da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da gazawatu da a tsawon shekara 10, rayukan da malamai suka tabbatar a cikin tarihi aka salwantar tsakanin musulmai da suka yi shahada da kafirai 1,018. Rai 1,018. Rai 259 da suka yi shahada na musulmi, 759 hoton enemy ga yaren masu yaƙi. Mun gane ko hoton kafirai. 1,018 tsakanin yaƙin shekara 10. Kenan kaga dan an san kimar rai, dan an san cewa dan me ake jihadi. Ya za ka gwama shi ko da yaƙin duniya bi kaɗai muka takaita na duniya da aka yi Première Guerre mondiale 1914-1918, shekara 4 kacal, wanda sai aka karantar da rai miliyan 18 tsakanin 'yan jan hula da 'yan horar hula. Miliyan 18, miliyan 10 da miliyan 8. 18 tsakanin jan hula da horar hula, wanda alƙalin ne da suka ba da. Deuxième Guerre mondiale, yaƙin duniya na biyu, shi kuma tarnar taron kanki shekara 6 sai da aka kashe da karanta a soixante miliyon na a bisa kan alƙalman su. Wannan wa a kaɗan wani yaƙi biyu kaɗai ma kaɗai maka tsaka da saboda babu lokaci. Ko kuma ka ɗauka ta'addancin Faransa a keɓance. A keɓance ta'addancin Faransa in ka ɗauka wanda ta yi ko na muhara daga nan gida a nan Nijar, daga nan Duci zuwa Konni a 1898 sai da aka kashe mutum fiye da 12,000 a nan Nijar. Wanda a 1899 da aka kashe wannan maragaita Bule Shanon da club, wai aka ce daram da dan kwari, wai wani mugun abu ne aka yi, amma wanga da aka kashe su ba rayuka ba gare su, wancan ne su ne masu rai. Algeria Yaƙin gargajiya, yaƙin da Faransa da Algeria, wanda cikin kwana 15 sai da Faransa babbace ƙarya da kankanin birane ta abin 44, 44 ville et village cikin kwana 15. Babu tun dubban malaman da aka kashe, wanda aka kai kwakwalen kuma a kan gidan kallo na horon shafari. Shi yasa ai duk babu malaman da suka san makircin Faransa kuma suka tsoratar da mutane bisa kan Faransa kamar malaman Algeria. Saboda su ga nauni ba shau ba. In ka ɗauka ma a Azhar 1798, a Azhar dubbai waje da wajen 6,000 tsakanin malamai da wanda kan wanda aka rataye kan yare da mata a cikin Azhar. Ba ka ɗauka ba ka zo nan Morocco 1907 Casablanca Darul Baida. Sai da aka kashe wajen 6,000 kaɗai, kuma duka cikin ganin malamai ne. Horon duk inda ta zo yaƙin ta na farko malami ne ga farko, saboda ta san malami ne san makircin ta. Malami ne ya karanta ya ga walantar da anka. Ko ba ka ba? To dan haka dole shi ne take ne ga farko. A Chad sai 1917 sai da ta kashe malami 400 aka yi taro kamar mitin ne da aka kashe su. Duk inda ta bi haka nan ne, wa kazalika ya fa'alu. Mun gane ko? Sadaka dukare afsaduha. Mun gane ko? To wannan shine wannan aka ji ba sai addanci ne yanzu ka ba mu ga adadin da mutum 1,018 a tsawon shekara 10 na yaƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. To wannan kenan a gurguje, saboda abubuwan suna da yawa, ba mu lokaci. Sai mu je a gaba ta gaba, mu shi ta'addanci. Ta'addanci da suke cewa terrorism ko kuma su ce al-irhab da suka fassara da Larabci. Har yanzu bai da fassara takamammiya, babu. Zan ba da abubuwa guda, reference guda uku. Akwai dictionnaire de droit international pénal, kamusi na mustalahatikin lahuka na ƙasa da ƙasa, abin da ya shahi kirim. Wannan kamusin tun 99 aka buga shi. Wannan kamusin shahin shi na takarda ta 100 da 100, ɗari ba ɗaya da ɗari. In ka bi su za ka ganin cewa sun ce har yanzu babu magana ta kamar ma dukkan menene ta'addanci. Sun kasa fassara shi, saboda za mu gani sirrin rashin fassara shi. In ka dibi Dictionnaire pratique de droit humanitaire, shi ma kamusi ne wanda ke magana bisa haƙƙin ɗan adam. Shi ma za ganin duka san waje ce, babu wani takamaimai. In ka dibi géopolitique et relations internationales na Pascal Boniface, wanda littafi na dukkan geography siyasiya, wanda wannan shi na da kyau, shi yasa nake jinjina ma malam, yana daga cikin wanda suke kwashe ma ɗalibai, waye ma ɗalibai kai a cikin irin wannan. Saboda malami in ya zama kana leƙa kogo da idon wani,